آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam. Duk da ruwan sama da ake, za ku yi haƙuri saboda wancan satin ba mu yi karatun ba, insha Allah za mu yi shi. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam, a yau insha Allah za mu yi na Alƙadi Abubakar Al'asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 95, kuma za mu tashi faslun fil ariyati wal wadi'ati wal umma. Wancan fasali na listiqaq mun riga mun yi shi, shine darasi na 94, kafin mu maimaita darasi na 92 da uku. To yau za mu tashi faslun fil ariyati wal wadi'a, wato fasalin da ke bayanin hukuncin aro da ajiya, wal umana, da kuma waɗanda aka amincewa, kamar ka tsora mutum akan dukiyar kai maka kasuwanci ko kuyi kasuwancin tare ko makamancin wannan. Asali in mutum ya baka aro ya baka amana ne, in mutum ya baka ajiya ya baka amana. Idan mutum ya tsora ka akan dukiyarsa kai masa kasuwanci, nan ma ya baka amana ne. So asali shine ka riƙe amana, ka ba da ita yadda aka baka, ka mayarwa mai kaya kayansa, kuma kar ka ci masa kayansa, kar ka shiga haƙƙinsa. Saboda Ubangiji ta'ala yana cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurtan ku ku ba da amana wa masu shi. Idan mutum ya baka ajiya, ka mayar masa yadda ya baka. In ya baka aro, ka mayar masa bayan ka gama amfani da shi yadda ya baka. Idan ya baka amana, ka riƙe amana. Allah ta'ala yana umarni da wannan, kuma wajibi ne. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Dawud, ingantaccen hadisi, yana cewa addil amanata ila man itamanaka wala takun man khanaka. Ka ba da amana ga wanda ya amince maka, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. To da ka riƙe amana ga wanda ya amince maka, kar ka ha'ince shi. Kuma ko da mutum ya ha'ince ka, bai halatta kai ka ha'ince shi ba, kai masa amana ko da shi yana ha'intan ka. Wayannan dalilan da makamantansu su suke wajabta kiyaye duk wata amana da wani ya baka ko amanan da Allah ta'ala ya dora maka. Mala ya ce wa mastu'ira radduhu mustawjabu wa ma dhamanul musta'iri yajibu illa biqabilil mughibi lam takun bayyinatun alayhi annahu udim aw man mu'aru fihi qad tuhaqqiqa ta'addi aw furrida fihi mutlaqa. Yace wa mastu'ira, duk abun da aka ara, radduhu mustawjabu, mai da shi wajibi ne. To da faɗin Allah ta'ala inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Dole ka mayar duk abin da ka ara, kai amfani da shi, ka mayar. Wa ma zamanul musta'ir yajibu, biyan in abun ya halaka, biyan wanda ya aran bai wajaba ba. Idan kai ari abu sai ya halaka, ba kai ta'addanci ba, kuma abun a bayyane yake, to ba za ka biya ba, saboda an amince da kai ne shi yasa aka baka aro. Anan akwai matsala biyu. Matsala ta farko, kai din dole ka riƙe amana, ka tabbatar cewa ka mayarwa wanda ya baka aro, kar ka masa sakaci da kayansa, kar ka halakar masa da kayansa da ganga. Ka ji tsoron Allah, ka mayar masa, ka yi amfani da shi, ka mayar masa. Da yawa mutane in sun yi aro ba sa mayarwa, sawa'un gatari ka ara ko diga ko cebur ko mota ko gona ko gida ko littafi ko makamancin wannan, ko handset ka ara ko caja ka ara, to an baka amana ne domin an yadda da kai ne shi yasa aka baka. To ka riƙe wannan amana ne, ka mayar wa mai ita, ka ji tsoron Allah, saboda Allah yana umarni da wannan, manzo Allah sallallahu yana umarni da wannan, yana cewa addil amanata ila man itamana, ba da amana ga wanda ya amince maka. Sannan na biyu, wanda ya ara, idan abin ya lalace a hannunsa ba tare da sakacinsa ba, to bai zai biya ba. Shine ma'anan wa ma damanul musta'iri yajibu. Biyan wanda ya aran bai zama wajibi ba in dai ba sakacinsa kuma babu ta'addancinsa a wajen lalacewan abu. Na to ka ari gida kana zama a ciki sai ya ƙone, ba hannunka a ciki, ba kai ka bunka masa wuta, ko ya rushe saboda ruwa, ko ka ari keke kana tafiya ta karye, ba kai ka abin nan ba.
Ka karya ta ba, ko mota aka sace ta ba tare da sakacinka ba, ko injin ta ya buga kana tafiya, wannan duk asarar na wanda ya baka aro ne. Saboda muna da ƙa'ida ma fiqhiyya, jawazul intifa'i yunafi dhaman, jawazul intifa'i yunafi dhaman. Duk wanda aka halatta yayi amfani da abu, to halatta yana kore cewa sai ka biya. Sai baka aro riga ka saka sai ta yage, ba sai ka ɗinke ba, sai dai kai ka ga dama ka ɗinke. Baka takalmi ka zo masallaci ka aje a bakin ƙofa, ka shiga masallaci da ka fito sai baka ga takalmin wani ya sace, shi yayi asara ba kai kai ba, shi wanda ya baka aron, saboda ya baka kai amfani da shi ne kuma ba za ka biya ba. Yace illa biqabilil mughibi lam, illa biqabilil maghibi lam takun bayyinatun alayhi annahu ulim. Illa biqabilil maghibi, al maghibi ba mughibi ba, sai dai abin da ke karɓan fakewa, ɓuya, abin da ana iya ɓoye shi. Lam takun bayyinatun alaihi, wanda shaidu ba su tsaya a kansa ba, annahu udim, cewa an rasa wannan abu. Sai dai abu ne da ana iya ɓoye shi ka'ara, kuma babu shaidun cewa wannan abun ya halaka ko an sace ko ya ƙone, to a nan za ka biya. Ina abin da ba za ka biya ba, abin da yake na zahiri, kamar mota, kamar gida, kamar raƙumi, kamar fili, gona, in ta halaka, wannan ba za ka biya ba, an amince da kai. Amma idan abun yana iya karɓan ɓuya, kana iya ɓoye shi ka ce ai abun ya ɓata, to a nan suka ce za ka biya, saboda a nan akwai ɗan tuhuma, tunda ana iya ɓoyewa. To asali kuma abu ya zama da bai halaka ba, al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Asali abun da yake nan ya zama yana nan a yanda yake. To sai a ce sai ka biya, ko kuma ka kawo shaidun cewa abun ya lalace ko ya ɓata. Sai dai idan mutumin shi ya maka afuwa, ya ce ba sai ka biya shi ba. Aw man mu'aru fihi qad tuhqiqa ta'addin aw furriqa fihi mutlaqa. Hali na biyu da ba za ka biya ba shine aw ko man mu'aru, abinda aka aran, qad tuhqiqa, an haƙiƙance fi a cikin sa ta'addin, ƙetare iyaka, shine ta'addanci. Abinda ka ara din ko da baya karɓan ɓuya, ba a iya ɓoye shi, amma an tabbatar da gangan ne ka halaka shi. Mota ne da gangan ka fasa ta, ko da gangan kai gudun da ya wuce gona da iri ka je ka faɗa rami da ita, ko gida ne da gangan ka ƙona, sai ka biya ko da aro kai, saboda ta'addancin ka ya bayyana, akwai shaidu a kai. Aw furrida fi, ko aka yi sakaci a cikinsa, mutlaqa, saki babu kaidi, ma'ana abin da yake karɓan ɓuya ne ko abin da baya karɓan ɓuya, abin da ana iya ɓoye shi ne ko baya iya ɓoye shi ne mutlaqan. To in an yi sakaci shi ma za a biya. Mota ne ka zo ka ajiye ta a ƙofar gida, tana diri da makulli, da gangan ka shiga gidanka, gashi tana diri ga makulli, ka shiga gidanka ka rufe, wai ka ajiye ta gobe da safe za ka ɗauka, kaga nan akwai sakaci, an sace ta sai ka biya. Ko riga ne ka zo ka ajiye ta a kan titi sai kai kama hanyar ka tafi, a nan ka yi sakaci sai ka biya. Saboda haka in dai halakan abun akwai sakacinka a ciki, to za ka biya mutlaƙan, sawa'un abun wanda ana iya ɓoye shi ne ko ba a iya ɓoye shi. Sai ce wal qawlu qawlu musta'irin halafa fi raddi masta'ara haythu ikhtalafa ma lan yakun mimma yughabu ada alayhi aw ukhidha bi shahada fal qawlu lil mu'iri fi ma bayyana wa mudda'i raddi alayhi al bayyina. Wal qawlu magana qawlu musta'irin, maganan wanda ya arani, halafa da ya rantse, fi raddi masta'ara, cikin sha'anin mai da abun da ya ara, haythu ikhtalafa, yayin da suka yi saɓani. Mutum ne ya ari kayanka ya ce ya dawo da shi, kai kuma kace baka dawo da shi ba, to shine da gaskiya, shi da ya ce ya dawo da shi, shi da ya ce ya dawo da shi din shi yake da gaskiya. Saboda ai taimakon sa kai, yana da wuya kuma ka amince da shi, yana da wuya bai dawo da shi ba ya ce maka ya dawo da shi, to amma ya rantse, shine wal qawlu qawlu musta'irin halafa, ya rantse don akwai dan shakka ya zai iya boyewa. To shi yasa aka ce ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa ya dawo da abu. Sun fahimci matsalan? Idan mutum ya ari kayan wani sai ce ya dawo da shi, mai kayan ya ce baka dawo da shi ba, Sai a ce to wanda ya aran magana magana sa shine da gaskiya. A to ba ka yadda da shi ba ne ka bashi. To amma dai akwai ɗan shakka, wani zai ce ah to ai zai iya ɓoyewa ya ce ya dawo da shi, sai a ce to ya rantse. Ai rantsuwan tana kore wannan shakka. Ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa ya dawo da abu, ba shi kenan ba, sai a bar shi da Allah. In ko ya kasa rantsewa to bai da gaskiya. Shi wancan da ba a dawo da shi ba ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa ba a dawo masa da shi ba, sai a sa shi dole sai ya dawo da abun. Alƙali ya sa shi dole ya dawo da shi. Mun fahimci matsalan? Wanda ya ara ya ce ya dawo da shi, wanda ya ba da aro ya ce a'a, sai ya ce to wanda ya ara shi yake da gaskiya, don shine miskini, shine mabukaci, shi aka taimaka, amma ya haɗa da rantsuwa. Idan ya rantse shi kenan ya kama hanyar sai kenan. Idan kuma ya ce a ni ba zan rantse ba, sai a ce to rashin rantsuwanka shaida ne guda ɗaya na wancan wanda ya baka aro ya ce baka dawo da shi ba. To sai a ce shi ya rantse ya ƙara samun shaida ɗaya, sai rantse billahi la ilaha illa huwa baka dawo da shi ba, shikenan sai a saka dole sai ka kawo irin wannan abun ka dawo da shi, ka kuwa maka kiman sa ka biya. Mun fahimta? Yasa ce ma lam yakun mimma yughabu ada alaihi aw ukhidha bi shahada. Ma lam yakun mimma yughabu ada, matikar bai kasance cikin abin da ana iya ɓoye shi a al'ada ba. In ana iya ɓoye al'ada, mun ce wannan zai biya dama. Saboda haka magana ba tasa ba ne, magana ta waye? Ta wanda ya ba da aro ne. In abun ana iya ɓoye shi, shikenan sai ce ba irin mota ba ne misali, ko raƙumi ko wani abu makamancin wannan, don akwai manya-manyan abubuwa wanda ɓoye su ma zai zama maka aiki, amma akan iya ɓoyewa. To su da za a ce wannan maganar ka ne ka rantse. Amma abun da ana iya sa shi a aljihu, ko a je a ɓoye shi ƙarƙashin gado, ko an shiga gidan ba lalle a gani ba, ko a tona rami a bunne, shine ma yughabu ada, abin da al'ada ana iya ɓoye shi. To in irin wannan ne, to magana na wanda ya ba da aro ne kawai ya biya, ko da ya ce ya dawo da shi za a ce a bayan da ba. Au ukhidha bi shahada, ko kuma an ɗauki abun da shaida, dama akwai shaida. Shaidu sun da ya zo baka aro sai da ya ce a'a sai mun kafa shaida, aka kawo shaida aka baka aro, to nan kuma idan za ka dawo da shi sai da shaida. Idan mutumin ne ya ce baka dawo masa da abun ba, ko da abun babba ne, to kawai baka dawo da shi ba tunda baka da shaidu. Shi ai da shaida baka dama, ai akwai ɗan tuhuman ko ba ka dawo da shi ba, shi yasa ya kafa shaida. Yanzu sai ka kawo shaidu da suke tabbatar da ka dawo da shi. In baka kawo shaida ba, to wanda ya baka aron shine da gaskiya, ya rantse billahi allazi la ilaha huwa baka damar da shi ba, sai a saka dole sai ka je ka nemo abun ko irinsa ka dawo masa da shi. Kenan a hali biyu magana na wanda ya ba da aro ne, shine in abun ana iya ɓoye shi, ƙarami ne, za a iya ɓoye shi a nema a rasa kuma yana wajen, ko kuma ya zamana da shaida aka karɓa, ko da a ce ba abun da ake iya ɓoyewa ba ne, to wannan wanda ya ba da aro shi yake da gaskiya amma ya rantse. Amma in abu ne wanda baya iya ɓuya a cikin ɗaki ko cikin wani akwati ko wani abu, sai mai aron ya ce ya dawo da shi, to shine da gaskiya, ya rantse. In ya ki rantsuwa ne, wanda ya ba da aro ya rantse, ya zama shine da gaskiya, a mayar masa da kayansa. Sai ce fal qawlu lil mu'iri fi ma bayyana, cikatun magana ne. Fal qawlu magana lil mu'iri na wanda ya ba da aro ne, fi ma bayyana, cikin abin da ya bayyana na cewa ba a dawo masa da kayansa ba. In dai abun ana iya ɓoye shi a ɗan lungu, a ɗan wani wuri, ko kuma da shaida aka karɓi abun, da shaida aka karɓa, kuma da ya dawo da shi bai da shaida, to wanda ya ba da aro shi yake da gaskiya, magana tasa ne. To da haka sai ya rantse kawai a bashi kuɗinsa. Wal mudda'ir raddi, wanda yake da awan ya dawo da abun shine wanda ya ara, alaihi albayyina, shaidu sun zama wajibi a kansa. In ka ce ka dawo da shi, kawo shaida. In ka kawo shaida shi kenan. In ba shaida, to wanda ya aran, wanda ya ba da aron, tunda dama da shaida ya baka, ko abu ne wanda ana iya ɓoye shi cikin sauƙi, to sai a ce ya rantse kawai shi kenan. Shine da gaskiya, wajibin ka je ka nemo irin wannan abun ka bashi. Amma kowa dai a cikin su ya ji tsoron Allah, kar ya karɓi haƙƙin wani. Amma na ana bayani yadda alƙali zai yi wannan hukuncin. Wanda kuma ya zalunci wani a cikin su, to shi da Allah, in an je lahira za a sake wannan hukunci. Yace wal qawlu fil muddati lil mu'iri ma halfihi wa azzi musta'iri, kadhaka fi masafatin lima ruqib qabla rukubi za lahu fihi yajib, wal mudda'i mukhayyarun an yarkaba miqdara ma hudda lahu aw yadhhaba. Wal qawlu magana fil mudda a cikin saɓani na lokaci.
Shi wanda ya ba da aro ya ce ni wata ɗaya na baka, shi ko ya ce wata 2, ko sati ɗaya na baka, wani ya ce kwana 3. To magana lil mu'iri na wanda ya ba da aro ne, shi da ya faɗi time ɗan ƙarami ko lokaci ƙarami. Tun ne ka ari kayansa, sai ya ce sati ɗaya baka, ba ni kayana, kai ko ka ce ai sati 2 ne, ko kai ta jayayya har aka je kotu, har aka je kotu. Amma da mai aron ya yi ƙarfin hali ko ta jayayya ce ni baran baka ba, ya baka aron mota, ka ɗan yi sungullan ka na biki ko wani abu ta sati ɗaya. Bayan sati ya ce da amin da mota, ka ce a sati 2 ne ka bani, sati 2. Idan an je wajen alƙali, sai aka je wajen alƙali, sai alƙali ya ce a wanda ya baka aro shi yake da magana, ai shi ne ya maka taimako, shi ya taimaka maka. Saboda haka kuma shi ne akan asali, shi ne zai baka lokacin da zaka dawo masa da kayansa, ba kai ne zaka ba da lokaci. To shi ne da gaskiya ma halfihi, tare da rantsuwansa, amma ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa sati ɗaya baka, sai ce to dawo masa da motarsa. In gida ne shekara ɗaya baka, kai kace shekara 2, ta mayar masa da gidansa tunda ya rantse. Wa ajzi musta'irin, wa ajzi musta'irin, da kuma gajiyawan wanda ya ba da aron gabarin kawo shaidu. Amma duk da cewa an ce shine da gaskiya, ya ce gida shekara ɗaya baka ka zauna, kai kace shekara 2, to amma sai ka kawo shaidun cewa shekara 2 ne, to kai ne da gaskiya. Amma in ka kasa kawo shaida, to shine da gaskiya, amma ya haɗa da rantsuwa. Saboda haka duk wanda ya tabbatar da shaida, to ai shine mai gaskiya. To kaga a hali biyu shi mai gaskiya yake da abun nan ne, a hali guda biyu shi wanda ya ba da aro yake da gaskiya. A nan wajen, a wajen saɓanin lokaci. Hali na farko shine shi wanda ya ba da aron ya kasa kawo shaida. Tunda ya kasa kawo shaida, a ce to maganar ka ne kai da ka faɗi lokaci ɗan kaɗan, don kai ne mai kaya. Hali na biyu kuma in ya rantse, in bai rantse ba to bai da gaskiya kawai. To sai aka ce kai ne da gaskiya, wanda ya ari kayanka bai da shaida, ka rantse, sai ce a ni ba zan rantse ba, to ya rusa gaskiyansa. Sai a ce to wanda ya yi da'awan shekara 2 nan ko wata 2 wanda ya aran yanzu ya samu shaida ɗaya tunda wanda ya ba da aro ya ƙi rantse, sai a ce shi ya haɗa da rantsuwa. In ya haɗa da rantsuwa shikenan sai a bashi wannan lokacin, sai ya ƙarisa lokacinsa tunda an riga an bashi shekara 2 ne ko kuma wata 2 ko sati 2. Na fata mun fahimta. Sai ce kaza ka fi masafatin lima ruqib qallar rukubi za lahu fihi yajib. Kaza ka fi masafatin. Haka nan idan an yi saɓani dangane da masafa, shine tafiya, lima ruqib ga abun da aka hau. Aka yi saɓani, shi ya ce na ari motanka zan je Gombe ne, abin zan je Gombe. Shi kuma wanda ya ba da mota ya ce Numan, Numan ne ka ara, zuwa Numan ne ba Gombe ba. Ko shi wanda ya ara ya ce Kano ne, wanda ya ba da aro ya ce Gombe. To idan an yi wannan saɓanin ƙablar rukubi, kafin a hau a yi tafiyan, to za lahu fihi yajib. Za wannan saɓanin ko abin da aka ambata na magana lahu nasa ne, yajib da yake wajaba fi a cikinsa. Ma'ana wanda ya ba da aro shine mai magana. Shi wanda ya baka aron mota ya ce Gombe, kai kuma ka ce Kano, to wanda ya baka aro shine da gaskiya. Saboda ai asali ya zama ba an baka lokaci mai tsawo ne. Yanzu asali mota in za a ba da aronta, ana ba da aronta doguwar tafiya ne ko gajeruwa? Yawanci gajeruwa ne. Kuma shi da yake da kashiya, shi yake da ƙarfin faɗa cewa ga inda ya ba da aron kayansa. Kila in ka zo ka ara ka ce Kano za ka je, zai ce ba zan baka ba, ina da uzuri, ko mu kar ka wahalar da mota. In ka ce Gombe ne, sai ce to ba damuwa, Gombe kan rana ɗaya za ka je ka dawo ai. To saboda haka magana na wanda ya ara ne, saboda shi ne akan asali. Saboda al'aslu, wato al'aslu fil umuri al'arida al'adam. Asalin abin da zuwa yake ya zama babu shi, to ai ba da tazara na lokaci mai yawa yakan zo ne. Saboda haka idan an ba da masafa ko tafiya wanda take mai yawa, in ya ce a ‘yar kaɗan ce, to shine da magana. Kuma shine ma ya taimaka ai, tunda aro ya bayar. Saboda haka ɓangarensa ya fi, wato ya fi ƙarfi. To idan aka ce wanda ya ba da aron, amma ƙablar rukubi, kafin a yi tafiyan fa, tun kan a yi tafiyan ne.
Kafin a yi tafiyan ne ya ce Kano, bari in na dawo zan, in Allah da cikin kwana 2 ko 3 zan dawo daga Kano nan, sai ce a'a, Gombe fa kace mini ba Kano, sai ce Kano ne. To shi da ya ce Gombe nan shine yake da gaskiya. To yanzu ya za a yi? Ya ce wal mudda'i, mai da'awan doguwar tafiyan shine wanda ya ari abun hawan, mukhayyarun, abun bawa zaɓi ne, an yarka ba ya hau miqdara ma hudda lahu, gurgudun abun da aka masa iyaka, ya je Gombe ya dawo, au ya zaba ko ya kama hanyar sai tafi. Kaga in wani kaya zai saya a Gombe da ko ana sayarwa a Gombe ana sayarwa a Kano, in ya ga dama sai je Gombe ya sayo da wannan abun hawan. In kuma ya ce a'a, na Gombe bai zai masa ba, sai dole sai an je Kano, to ya kama hanya sai tafi, don wanda ya bashi aro kan iya Gombe ya bashi. Kun fahimta? Kun ga wannan kafin a yi tafiya kenan ko? Kafin a yi tafiya. To nan ma kaga zai haɗa da rantsuwa ko? Wanda ya ce Gombe ne zai haɗa da rantsuwa. Ya ce wal qawlu min ba'dir rukubi sabata lil musta'iri in bi mushbihin ata. Wal qawlu, magana, min ba'dir rukubi, in bayan an hau ne an fara tafiya, sabata ya tabbata lil musta'iri, ga wanda ya ara. Sai da aka kama tafiya, kana ina? Ina Gombe, ina ganin da magariba zan shiga Kano. Ya ce a'a, iya Gombe na baka fa. A'a, to wanda ya aran shi yake da gaskiya, ya riga ya fara tafiya. To da ɗauke masa cutarwa, in ka ce iya Gombe, in buƙatarsa ba za ta biya Gombe ba, kaga ya cutu. To amma ya rantse, billahi allazi la ilaha illa huwa, Kano ya ce ba Gombe ba. Na fata muna fahimta. To sai ya ce in bi mushbihin ata, in ata, in ya zo bi mushbihin, da abin da yake iya kama da abin da ake ba da aron wannan abun hawan zuwa gare shi. Yanzu da ya ce, da wannan ya ce Gombe na baka aro, shi ko wannan ya ce a'a, Niyami ne, wato cikin Nijar kenan, Niyami. Ya ce ne, ya ce Yamai ne zan je. To kaga ai a al'ada yana da za mu ce baka aron mota ka tafi wata ƙasa, ka tafi wata ƙasa. Ko ya ce a zai tafi Duwala ne, zai shiga Kamaru da ita, ko zai tafi Kotono da ita daga nan Yola. Kaga yayi tsawo, al'adance ya zo da abin da zai wuya a yadda da shi. Amma in ya faɗi gari wanda hankali yana iya ɗauka, shikenan sai ya zama magana ta sami. Saboda haka ko bayan ya fara tafiya ya yi nisa, sai ya faɗi garin da a al'adance bai zai yiwu a bashi aron wannan abun hawan ba, saboda nisan wannan wajen. Shikenan sai a ce a'a, magana ba taka ba ne, yanzu magana na wanda ya baka aro ne. Saboda haka in ya ce ka bar masa kayansa, ka dawo masa da kayansa, ka dawo masa da shi. Yace wa in ata fihi bima la yushbihu fal qawlu lil mu'iri la yashtabi. Shine cikin magana. Wa in ata fihi, in ya zo a cikin sa, bima la yushbihu, da abun da baya kamanceceniya. Wato zai faɗi wani wuri wanda nisansa yana da tsawo, bai zai yiwu a ce an bashi aro. Ya faɗi wata ƙasa, zai je Senegal ne da mota. A'a, al'adance ba a cika ba da wannan aron mota zuwa irin wannan wuraren ba. To fal qawlu lil mu'ir, magana ta wanda ya ba da aro ne, la yashtabihu, ba ya rikitarwa, bai zai rikitar ba. Saboda haka sai zama shine mai magana. Sai ce wal qawlu qawlu mudda'il kira'i fi ma yusta'aru ma yamini nuqtu fi ma lam yakun dhalika la yaliqu bihi fa qalbul qasami tahqiq. Wal qawlu, magana, qawlu mudda'il kira'i, magana ne na mai da'awan haya, fi ma yusta'aru, cikin abin da ake ara, ma yaminin, tare da rantsuwa, uktufi, an bibi wannan. Wato wani ne ba wani aron gida, ko kuma wani ne wani yake zaune a gidansa, ko kuma yake hawan abun hawansa. To shi ne abun hawan ko mai gidan sai ce haya na baka, shi kuma ya ce aro ne ka bani, shi wanda yake amfani da abu. To yanzu maganan na waye ne? Magana na wanda ya da'awan haya ne. Kana zaune a gidan mutum, ya ce haya ne, kai kuma ka ce kyauta ne, aro ne. To shi da ya ce hayan shi za a karɓi magana, saboda galibi in ka ga mutum a gidan wani to haya yake yi, shi ne galibi, ba wai kyauta yake zaune ba. Kaɗan ne za a samu yana zaune kyauta. To aka ce wal qawlu, magana, qawlu mudda'il kira ne, mai da'awan magana ce, magana ta mai da'awan haya ne, shi yake da gaskiya, shine wanda ya ba da, wanda ya mallaki wannan gidan ko abun hawan, fi ma yusta'aru, cikin abun da ake ara, ko da gona ce ko fili ne ko shago ne, ma yaminin, tare da rantsuwa, uktufi, an bibi wannan. Saboda haka sai ya rantse, Billahi la ilaha illa huwa haya ya bashi. In ya kira rantsuwa to magana ta koma wa wanda ya ce kyauta ne, shi kuma sai ya rantse. Sai ce malam yakun zalika la yaliqu bih, matikar hakan din baya dacewa, matikan hakan bai kasance yana dacewa da shi ba, matikar hakan yana dacewa da shi ko matikar hakan din bai kasance baya dacewa da shi ba. Shine ma'anar malam yakun zalika, matikan hakan bai kasance la yaliqu bihi baya dacewa da shi ba. Amma in hakan baya dacewa da shi ba magana zaune, kamar a ce mutum ne mai mawadaci, kuma wanda yake zaune a gidansa nan amininsa ne ko ni dan uwansa, ya wuce a ce ya bashi haya, matsayinsa ya wuce ya bada haya, sai da awan haya ne, sai a ce a'a, wanda ya da'awan kyautan nan ya zauna shine zai fi me, zai fi gaskiya. Sai ce fa qalbul qasami, juya rantsuwan attaqiqu shine tabbatar da magana, ma'ana rantsuwan ta dawo wajen wanda ya ce kyauta yake zaune. Misali a ce wani ne mai kuɗi, biloniya ne, yana da ƙani miskini, sai ƙani yana zaune a gidansa, shikenan ya wuce ma ya bada haya, shikenan sai ce haya ya bashi, ƙanin ya ce kyauta ne, to sai a yadda da maganan ƙani. Kama kaga in ba mawadaci ne wanda ya kuɗi sosai ba, za a iya yadda cewa hayan ya bashi. Saboda haka in hayan bata dace da irinsa ba, kila ma duk gidajensa kyauta ake zama, to ba za a yadda cewa hayan abin nan ba za a yadda cewa wato haya ba ne, sai a ce aro ne bashi tunda haya bata dace da shi ba. Wa yadmanu al-muda'u ma zuhuri makhayil at-tadhi'i wat-taqsir, wala dhamana fihi lis-safihi wala as-saghir ma diya'in fihi. Wato nan kuma mun koma magana akan, mun gama magana akan aro, mun dawo magana akan ba da ajiya. In ka ba mutum ajiya, lalle ya riƙe maka amana, kuma ka amince da shi ne ka bashi, kar ka ɗora masa rinto cewa ya cinye maka kaya, saboda duk da ka bashi ajiya ka yadda da shi. Sai ce wa yadmanul muda'u, wanda aka ba wa ajiya yana biya ma'a zuhuri, tare da bayyanan makhaili tabi'i, alamu na tozartar da wannan abun, wata kasiri da kuma sakaci. Idan ka ba mutum ajiya sai ya zamana ya walakanta abun, ko kuma ya yi sakaci ya ajiye abun ba inda ya kamata ba, kama a ce kuɗi ne ka bashi kawai sai ya ajiye su a bakin titi shi gidansa ya kwanta da kanka, ka kaga wannan sai ya biya. Haka nan kamar ne misali mota a baka ajiyanta, amma ya barta tana diri a bakin hanya baka kulle ba, a Najeriya kuma ba a wata ƙasa ba. Idan akwai ƙasar da za ka yi haka kuma ka share ko? Eh, na mun taɓa gani a Saudiya, a Madina, wani zai shiga kasuwa ya bar motarsa tana diri, tana kunne, tana diri, kuma ya shiga kasuwa ne ya yi sayayya. Sai na ce to me yasa ya bata tana dirin? Ai za ta sha masa mai. Dama an san cewa zai wuya a sace ta, wannan an sani saboda aminci da ake da shi, kuma yana da wuya a sace mota a Saudiya ta iya fita kasan ba a kama ta ba, zai wahala. To ba ya ba tunani za a sace to, amma man safa yana ta kona man sa. Nace to me yasa bai zai kashe ba? Aka ce saboda kar ta yi zafi kafin ya fito. Gare ya buɗe AC ya kunna ta AC na yi, in ya gama sungullan sai zo ya shiga kawai. Yanzu baka ga in ka aje motanka kafin ka dawo da rana sai kaga ta yi zafi, ko ka kunna AC ma sai ka sauke gida, sai an samu ɗan lokaci kaɗan kafin motar ta yi sanyi. To sai batta tana diri saboda da ya zo zai same ta a cikin AC ta, muna da tabbacin cewa ba za a sace ta ba. To amma a nan Najeriya an kai haka ba, sai da ba lalle ka same ta ba. Idan ka ba mutum ajiya yayi maka haka, kaga ya yi sakaci, a nan sai biya ka in an sace mota, sai biya ka, bai ajiye ta iya yadda ya kamata ajiye ba, sai ya kukkulle ta kuma inda ya kamata ya ajiye. To haka nan idan shi ya walakanta mota, at-tadai' ko abun hawan kai. Menene tadai? Mutum ne baka ajiyar riga sai kuma ya dinga sa rigan yana fita da ita, sai ta je ta yage ko aka watsa mata ruwan bato. Kaga wannan ai shi ya tozarta riga, sai ya biya ka, sai ya biya ka. Ai baka ka bashi ajiya ne ba ka bashi don ya sa ba, tunda ajiya ne dole ne ya ajiye kawai. In ya bayyana da ka bashi ajiya, ka bashi ajiyar mota a sai hawan ta yake, ko mashin hawan sa yake, ko riga a sai sa ta yake, takalmi sawa yake, handset yana amfani da shi ne, to idan abin ya halaka sai ya biya, ko da ba da sakacin sa ba ne, domin shi ya kai shi inda zai halaka ne. Mun fahimta?
Saboda haka yanzu misali, yanzu an baka ajiyan wani abu mai mahimmanci, sai ka fita da shi, ka ɗan yawo da shi, ka nuna kamar naka ne, sai ka dawo da shi, sai aka zo aka sace, sai ka biya. Don kai ka tallata wa barayi wannan abun, sai ka tallata musu. To amma da yana nan a ajiye a yadda yake, ba za ka biya ba. Shine mafhumin wannan magana. Idan aka baka ajiyan kaya, babu sakacinka a ciki, babu ta'addancinka a ciki, to idan kayan ya halaka ba za ka biya ba. Sacewa aka yi ko ƙonewa ko haka kawai abun ya lalace, ba za ka biya ba, saboda almudau aminu, duk wanda aka ba ajiya an amince da shi. Saboda haka babu maganan ya biya wannan kayan. Amma in akwai gangancinka ko sakacinka a ciki, to sai ka biya. Kama baka muhimmin abu a ce ka ajiye shi, kuɗi ne aka baka miliyan 5 ka ajiye, shi kenan, sai da mutum ya zo karɓa bayan sati ɗaya, sai ka ce wallahi ni na manta inda na ajiye kuɗi, wallahi na manta ina na ajiye, ina ya biya ka kawai. Miliyan 5 da Allah za a manta inda aka ajiye ta? Ba fa 2,000 ba ne ko 3,000 ko 10,000, ba wani agogo ba ne ko gilas. Kaga wannan zai iya wa ya manta, amma abu mai muhimmanci za ka manta ne? Sai ya ce wai ya manta. To ka kaddara ma mantawan yayi, to ya yi sakaci, saboda haka sai ya biya. Ballantana ma akwai tuhuman kila ba mantawan yayi ba, kila ya yi amfani da su ne, da ka zo ka nema sai ya ce wallahi ya manta ma inda ya ajiye kuɗin ka. Kun san da ana ajiyan kuɗi, yanzu da kila ba a yi ba, tun da galibi da banki ake amfani, amma yanzu ma wani zai iya ajiye cash a wajen wani. Sai ya ce wala zamana fihi lissafihi wala saghiri ma baya'in fihi. Wato shi abin da ya shafi babin ajiya, sawa'un abun ana iya ɓoye shi ko ba a iya ɓoye shi, in dai ka ba mutum ajiya ba ta'addanci ko ganganci ko sakaci ba, to ba za ka ce ya biya ba, saɓanin aro. In aro ne kuma in ana iya ɓoye abun sai a ce sai an biya, in ba a ɓoyewa ba za a biya ba. Amma ajiya duk ɗaya ne, almudau aminu, shi amincece ne. Wala zamana, babu ainihin biya, fihi ga abun ajiya, lissa fihi ga wawa. Idan ka ba wawa ajiya, don abun ya lalace ma bai zai biya ba. Wala sagiri, ko kuma yaro, ma baya'in fi, tare da tozarta wannan abu. Sai ka bawa wani wawa ajiyar mota, sai je hauta ya je hadari da ita ta lalace, ko barayi suka masa wayo, ƴan uwan nan suka sace, ba inda za a iya biya, ko da shi ya miƙa musu mota ta dama bai cancanta ka bashi ba, shari'a ma ta hana mu'amala da shi. To kai ka je ka bashi ajiya, ko yaro ƙarami sai ka bashi ajiyan kuɗi, sai je kashe kuɗin, ko je ba wani, ko suka masa wayo suka ƙwace, ko abun hawa ko makamancin wannan, ko kuma ya kama hawan motan ya je da ita nan, ya je da ita nan, bai zai biya ba. Amma inda babba ne ka bashi ajiyar mota ya kama hawanta, to zai biya idan ta lalace. Amma yaro ƙarami bai zai biya ba. Haka nan wa na ana ce musu mahjurun, kowanne an sa masa takunkumi, dama ba a tasarrufi da shi na saye da sayarwa ko irin wani abubuwan. To kai sai kai abun nan, kai wauta ka je ka ba su, to idan abun ya lalace ba za su biya ka ba. Wa tajru bil muda'i man amalahu yadmanuhu wa ribhu kulluhu lahu, wal qawlu qawlu mudda'in fi ma tali wa fi iddi'a'i raddiha ma al halif ma lan yakun yakdibuhu bi bayyina fala ghinan fi raddi an yubayyina. Yace wa tajru, yin kasuwanci, bil muda'i, da abin da aka baka ajiya. An baka ajiyan kuɗi, sai ka je ka kama kasuwanci da su. To man amalahu, duk wanda ya aikata wannan, a bashi ajiyan dukiya ya je kama kasuwanci da ita, ya zamanuhu, zai biya. In abun ya lalace zai biya. Wa ribu, amma riba, kulluhu, gaba ɗayansa, lahu, nasa ne. Na waye? Na wanda ya kasuwanci da kuɗi, na wanda aka bawa ajiya. Wato matsala ne guda biyu. Idan aka baka ajiyan kuɗi, ko bari in bai da ita matsala uku. Idan aka baka ajiyan kuɗi, ya halatta ka yi amfani da su ko bai halatta ba? Idan kai miskini ne, lokacin da aka zo biya ba za ka iya biya ba, haramun ne ka yi amfani da su, sawa'un kashewa ko kasuwanci. Idan kai mawadaci ne, ka fi ƙarfin abun, ko dare ko rana aka nemi ka biya wannan kuɗin, ka ba da wannan kuɗin za ka biya. Take in aka ce ka kawo za ka kawo, wannan makaruhi ne, bai kamata ka yi amfani da shi ba. Amma suka ce in ka yi amfani da shi ba haramun ba ne, saboda buƙata za ta biya. Amma in ka san in ka ara ka je ka sayo kaya, sai ka yi sati kafin ka sai, ran da mai su ya zo nema za ka ce wallahi babu ciniki, a bari sai na samu kuɗi, ko kai ta masa ƙarya dai kame kame. To wannan kaga ka cutar da shi.
Haramun ne kai amfani da shi. Na fata muna fahimta matsala ta farko. Matsala ta biyu, idan mutum ya baka ajiyan kuɗi sai kai kasuwanci da su, sai barayi suka tare motan, aka sace kayan ko aka sace kuɗin ko gobara ko aka yi kasuwanci aka yi asara, to kai da aka ba wa ajiyan kai amfani da su ko kasuwanci da su in kai ne mai asara, shi dole ka biya shi kuɗinsa. Don da a ajiye suke baka taɓa ba aka yi asaran su, shi yake da asara. Amma kai da kai tun da kai amfani da su yanzu sun tashi daga ajiya sun koma aro, dole sai ka biya shi. Kamar ma ka ara ne, kamar ma a abin nan ka ari kuɗi ne ka je ka yi amfani da su, saboda haka in suka lalace dole ka biya. To haka nan an baka ajiya ka je ka yi amfani da su, idan suka lalace sai ka biya. Mun fahimta? Misalinsa kamar mutum ne ya baka ajiya miliyan 1, sai ka ce to zan iya yin kasuwanci da su, sai na ce eh za ka iya. Yanzu sun tashi daga ajiya sun koma aro, saboda haka idan suka halaka miliyan 1 ne ta halaka sai ka biya ni, riba kuma naka ne. Zaka shi ma ajiya idan suka halaka za ka biya, don yanzu in ka ɗauka ba da izini na ba ya zama ba aro ba ne, ta'addanci ma kai, ya zama ba ajiya ba kai, ta'addanci kai, amma hukuncin sa hukuncin aro, zaka me zaka biya in ya halaka. Sannan sai ya ce warribu kulluhu lahu. Matsala ta ƙarshe, riban gaba ɗaya nasa ne. Me yasa riba za ta zama nasa? Saboda shi zai ɗauki asara in abu ya lalace, saboda ƙa'idan alkharaju bid-daman, wato riba tana bin asara ne. In kai za ka yi asaran abu to kai za ka ci ribansa, shine algurmu bil gunmi. In ba za ka yi asaran abu ba to ba za ka ci ribansa ba. Mai ɗaukan asara shine mai riba. To tunda a nan kai da ka ɗauka an baka ajiya ka ɗau abun ka je kai amfani da shi, in ya lalace kai za ka biya. Da za ka ɗauki mutum zai baka ajiyar miliyan 10, bai sani ba sai ka je kai kasuwanci da shi ka ci riban miliyan 10, to ran da ya zo za ka biya shi kuɗinsa miliyan 10, kuma riban miliyan 10 nan taka ne. Amma kana da laifin kayi amfani da me, da dukiyarsa wanda bai baka izini ba. Abin da ya sa miliyan 10 ne ya zama naka, da za yi asarar miliyan 20 gaba ɗaya to dole za ka biya shi miliyan 10 sa. To tunda kai za ka ɗauki wannan asaran to riban ma kai ne za ka ɗauka. Shi yasa mutum da zai zo ya ƙwace, ya ƙwace wa wani dukiyarsa, ya ce dan ne kai ƙwace maka kuɗi, sai je kasuwanci da su, don ya samu riba, riban nasa ne, saboda wajibinsa ne ya biya wannan kuɗi. Ko mutum ya ƙwace gonanka ya noma, ya samu amfanin gona, amfanin gonan nasa ne, mayar maka da me, da gonanka, amma ya aikata haramun, ya aikata haramun. Saboda idan ba ba da izini ba, bai halatta ka yi amfani da dukiyar mutum ba. Saboda hadisin da manzo sun ake cewa abin nan, la yahillu limri'in muslimin, la yahillu malu mri'in muslimin illa bi ibi nafsin min. Baya halatta ka yi amfani da dukiyar musulmi sai inda daɗin ransa, sai in shi ne ya ce ya yarda ka yi amfani da shi. Kuma shine ma'anan faɗin Allah ta'ala, allazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ba a cin dukiyar wani da barna, ba amfani da dukiyar wani ba tare da izini ba, sai da izini. To tunda bai baka izini ba ka aikata haramun, kuma in abun ya lalace kai zaka biya, in ya halaka zaka biya. Amma in ka ci riba tunda kasuwanci kai, in ka ci riba, riban naka ne, ba nasa ba. Yace wal qawlu qawlu mudda'in fi ma talib wa fi idda'i raddiha ma al halif. Wal qawlu magana qawlu mudda'in, magana ne ta wanda ya da'awa fi ma talib cikin abun da ya halaka. Wato idan ka ba mutum ajiya sai ce ai abun an sace shi, to maganar sa ne, saboda almudau aminu, duk wanda aka ba ajiya amintacce ne. Wa fi idda'i raddiha, idan yayi da'awan ma ya miyar maka, kai kace a abin da na baka ajiyan nan baka miyar mini ba, shi ko ya ce na miyar, ko kuɗi ne ko ta kadara ne, to maganar ka ne kai da aka bawa ajiya, amma ma alhalif tare da rantsuwa. In halaka abin yayi ko rantsuwa bai zai ba, amma ya ce ya miyar ne kace bai miyar ba, to shi yake da gaskiya, shi da ka bawa ajiyan, amma ya rantse billahi la ilaha illa huwa ya miyar maka. In ya ki rantsuwa to bai da gaskiya, kai ka rantse dole ya miyar maka da kayanka, ko ya je ya nemo wani irin wannan kayan. Na fata mun fahimta. To sai ce malan yakun yaqbibuhu bi bayyina fala ghinan fi raddi an yubayyina. Malan yakun yaqbibuhu, matikan bai karɓi abun ba bi bayyina da shaidu.
Idan da aka zo ajiyan dama kana shakkansa, da ka zo bashi ajiya sai da ka kafa shaida ka bashi ajiya. To idan ya ce ya mayar maka da wannan abun ba tare da shaidu ba, to bai da gaskiya. Kai da ka bashi ajiyan kai ne mai gaskiya, ka rantse mayar maka da kayanka. Shine ma'anan malan yakun yaknubuhu bi bayyina, matukan bai karɓe shi da wato ainihin shaidu ba. To in ya karɓe da shaidu, fala ghinan, babu wadatuwa firraddi wajen mai da shi an yi bayyana, ya bayyanar da shaidunsa. To da haka wajen mayarwa dole sai da shaidu, ya kawo shaidun ya mayar ka, in babu to magana taka ne. Amma in ba shaidu ka bashi ajiya, maganar sa ne ya rantse kawai ya kama hanya ya mayar maka, ai ka yadda da shi ne shi yasa ka bashi. Amma in ka kafa shaida kuma akwai ɗan shakka, baka yadda da shi 100% ba, to in ya ce ya mayar maka ba tare da shakka ba, to magana taka ne, ai ba tare da shaida ba magana taka ne. Saboda haka kai ne mai magana sai ka rantse bai mayar maka ba. Sai ce wal umana ufir ladhi yaluna laysu li shay'in minhu yadmanuna kal abi wal wasiyyi wad dallali wa mursalin suhbatuhu bil mali wa amilil qirabi wal muwakkali wa sani illan yantasil lil amali wa zuntishabi mithluhu fi amali bi hadrati talibi aw bi manzili. Yace wal umana'u amintattu fil ladhi yaluna, cikin abin da suke jibinta na abin da wani ya ba su amana, laisu yadmanuna, ba za su biya ba li shay'in ga wani abu minhu daga wannan abu. Idan mutum ya tsora ka akan dukiyarsa ya amince da kai, sai barayi suka zo suka balle shago, kai kana masa jiran shago, sai suka balle shago, ko aka zo ko gobara ta cinye abu, to ba za ka biya ba, saboda ai ya amince maka ne ku yi kasuwa ko ka masa kasuwanci. Saboda haka ba za ka biya ma, saboda kai amini ne, tunda ka amince shikenan ba za ka biya komai ba. To sai aka yi misalai, kal abi kaman uba, uba da yake riƙe da kayan ɗansa, to shi ma amini ne. Shi yasa a cikin littafin ku sai ka ji an ce al'abu aminun ala amwali banihi, uba amintacce ne akan dukiyar mai ‘ya'yansa. Uwarsa ne yaron ta rasu ta bar baba, sai ya gaji dukiya, sai baban ya riƙe masa dukiyan, sai aka sace, ce an sace dukiyan nan, ko kuma an abun nan gobara ta cinye ta, to sai a yadda, ba za a ce sai ya kawo shaida ba, ai shi amintacce ne. Wal wasi, da kuma wasi shine mutumin da aka bashi jiran me, jiran kaya, jiran wani yaro ko renon wani yaro, shine wasi. Wani ne ya ce in na rasu da Allah ka riƙe min dan nan nawa da shi da dukiyansa, kaga wasi ne kenan. Ina riƙe da yaro, aka ce ina dukiyan yaro da ya gada wajen baban, sai ce wallahi barayi sun sace ta, ko gobara ko ta lalace, za a yadda, ai shi ma amini ne. Waddallali, da kuma ainihin dillali, shine agent kenan. Mutumin da yake agency ka bashi, wato mutumin da ka ba agency, ba zan ce wanda yake agency ba, mutum ne sai ka bashi mota ka ce je ka sayar min da kayana, ya san harkan mota, kaga ya zama dallalin ka, kamar agent ɗinka ne. Sai je dace wallahi motar nan barayi sun sace ta a hanya, sun kai ta Kano sai da ita barayi sun sace ta, to yana da gaskiya bai zai biya ba, bai zai biya ba. Ko babur ɗinka zai je ya sayar maka a wani, ko wani abu zai je ya sayar maka, don ya zama kamar wakilin ka ne. To amma mutumin da yake muntasib, sana'ansa ne dillancin, wato sana'ansa ne agency, to wannan mutumin ba amintacce ba ne. Shi kuma idan ka bashi abu ya sayar maka, in abun ana iya ɓoye shi, to zai biya ka, domin shi aikin kuɗi yake maka. Za a ce ma an sayar a kashi 10 yana da kashi 1 na abun da aka sayar ne, ko yana da kashi 1 a cikin 20 misali. Saboda haka sai a ce to ban da shi, za mu yi magana a kansa. To dallali dai wanda ya yi kawai ka tura shi ne yana aikin kansa ne, sai ka bashi ka ce don Allah ka je ka sayar mini da wannan. To shi ma ba za ka ce wato zai biya ba idan abun ya lalace, ya ce gobara ko barayi sun sace, ba za ka ce biya ba, ai ka amince da shi ne, shi ma amini ne. Wa mursalin, da wanda aka aika, dan aike kenan, suhbatuhu bil mali, wato abotansa da dukiya ba abun biya ba. Sai ka bashi kuɗi ka ce je ka so min mota, je ka Lagos ka so min mota. Sai da ya je Lagos ka ce ya labari, ya ce wala barayi sun tare ni a hanya sun sace wannan kuɗi.
Lokacin da ana tafiya da kuɗi a to ba za ka ce sai ya biya ka ko je kasuwa ka so min kaza. Kaga dan aike kenan. Dan aike shi ma amincecce ne. In ka ba mutum aike je maka abu, in abun ya lalace to kai ne da asara. Sai dai in ka tabbatar da ɓoyewa ya kana da shaida, ko shi ne da gangan ya halakar da abun, to wannan kuma dole ya biya ka. Amma in baka da wannan hujjan, to shi amincecce ne, ba zai biya ba. Saboda haka ya je ya siyo maka abu, ko kuma ya je ya kai maka abu wani wuri, ka aike shi ka ce don Allah ka je ka ba wa ne, ka kai wa wani mota ta. To a hanya yake barayi sun tare sun ƙwace motan, sai ka amince da shi. Za ka amince da shi saboda ai dan aike shi amini ne. Shi yasa ba kowa za ka aika ba ai, sai wanda ka amince da shi za ka aika. Sai dai in kana da hujjan cewa ya koye, in kana shakkansa sai ka yi bincike. In an tabbatar shi kenan, in ba tabbatar ba kuma ya kama hanyar sai tafi. Sai ce wa amilil qirabi wal muwakkali wa sani illa yantasil lil amali. Wa amilil qirabi, da mai aiki na qiraba, shine mudaraba. Dan san da Hausa kamar bai da suna. Kamar ka ce wanda yake maka kasuwanci da kuɗin ka kawai, kwatance kenan ko? Shine mai maka kasuwanci da kuɗi, shine amilul qirabi. Kai kana da kuɗi, shi kuma yana da aiki. Amma an ci riba yana da kashi kaza, kai kana da kashi kaza. Ka ba mutum miliyan 10 ya maka kasuwanci, in an ci riba yana da kashi kaza, kai kana da kashi kaza. Shine ake cewa mudaraba, kuma shi ake cewa qirab. Akwai bambanci da alqarbu shine rance, alqirab kuma shine mudaraba. In baka kuɗi ka min kasuwanci, ko ka ban kuɗi ma kasuwanci. Kuɗi ɓangare ɗaya, aiki kuma ɓangare ɗaya. To sai yana maka kasuwa, yana maka kasuwa, sannan sai ya ce wallahi ɓarayi sun tare shi a hanya, sun ƙwace kaya ko sun ƙwace kuɗi, ko kaya ya ƙone. To dole ka yadda, ba za ka ce ya biya ba, domin amincecce ne. Da baka amince da shi ba, za ka yi kasuwanci da shi ba, sai dai in ya tabbata ƙarya yake yi, kana da shaidu akan wannan. Amma in babu, to ba za a ce ya biya ba. Wal muwakkali, da wanda aka wakilta. Mutumin da ka wakilta shi ya je ya maka abu, ko ya siya maka gida, ko ya gina maka gida, ko ya maka wani aiki, ko ya kai maka kuɗi wani wuri, ko wani abinci ko makamancin wannan. To sai ce ai wannan abun ya abun nan, wannan abun ya lalace a hanya, ko barayi sun sace, to shi ma amintacce ne, saboda alwakilu aminu. Duk wanda ka wakilta shi akan abu, to ya zama amintacce akan wannan abu. Wani zo ka tsaya min akan dukiya na, ka abun nan har a kwashe ta, zan turo mota a ɗauka. Ina tsaya wurin aka zo aka ƙwace wannan abu, in ya ce an ƙwace shi kenan, ba zai biya ba. Wasani'in, da mai sana'a, lan yantasib lil amali, wanda bai kafu ga aiki ba. Mutum ne yana ɗinkawa kansa riga, sai ka ce to lala dan ɗinka mini mana ni ma wannan. Ya ce ba damuwa zan taimaka maka. Da ka je ka dawo sai ce wallahi wannan rigan an sace ta ko ta ƙone, to dole ka yi ta. Eh, wanda ba sana'ansa ba ne, ba wai yana yin na kuɗi ba ne, shine ma'anar lan yantasib, bai kafu don yin wannan aikin ba, yana yi wa kansa ne kawai. To wannan in ya ce abun ya lalace, to ba za ka me ba, ba za ka ɗora masa wato ainihin biya ba. To sai ce wa zuntisabin mithluhu fi amali bi hadrati ɗalibi aw bi manzili. Kafin wannan baitin, tunda aka ce wanda shi ba ya ɗauki abun sana'a ba ne, kenan wanda ya ɗauki abun sana'a zai biya ka ko? Misali yanzu tela, sai ka bashi yadi ka ce ya ɗinka maka jamfa da wando, da ka zo karɓan ɗinki sai ce ai wallahi ya ɓata ko an sace, to zai biya ka. Su ne as-sunna'u kenan. Suka ce as-sunna'u baminuna liman ghabu alayhi. Masu sana'a suna biyan abun da suna iya ɓoyewa. Amma kaga yanzu in gida ne ka kawo shi ya maka rufi, kafinta ya maka rufi, shikenan ya yi rufi kawai sai ruwa ya zo ko iska ta zo ta ɗauke rufin gaba ɗaya, ba zai biya ba, saboda abu ne na zahiri. Amma ga ba mutum ya maka ɗinki, inda ka za ka ce ai yadin an sace shi, to ya biya ka kawai, da zai iya ɓoyewa, ya biya ka. To amma in dama kansa yake yi wa, sai ka nemi alfurman ya maka, shi ba tela ba ne, sai ya yi maka, sai ce zai maka, sai ka zo ya ce ai wannan abu an sace shi, to dole ka yadda. Kun gane bambancin masu sana'a da wanda ba sana'a su ba? Ta ya ce wa zuntishabin, da ma'abocin, wa zuntishabin, ma'abocin kafuwa a sana'a, wanda ya ɗauki abun sana'a ne kamar tela ko kafinta, mithluhu, shi ma misalin sa ne, bai zai biya ba fi amalihi, a cikin aikinsa, bi hadrati ɗalibi, a da halartan wanda ya nemi a masa aiki. Kun gane?
Sai ka zo ka ba da ɗinki wa tela, amma kana tsaye aka kawo yadin, kana tsaye za a ɗinka. To kana tsayin aka nemi yadin aka rasa, a sai wani yayi kamar ya kawo ɗinki yana magana, sai ya sace yadin ba a sani ba. To tunda kana nan ka ai kai shaida ne ma cewa an sace, to bai zai biya ba tunda a gaban ka ne. Au bi manzili, ko kuma a gidansa, kai da ka nemi a maka aikin sai ka ce zo gidanka ya maka aiki, zo ya ɗinka maka a gidanka, in kujera ne zai maka ko wani abu daban dai, a gaban ka ne ake yin abun. To sai aka nemi abun aka rasa, kaga a gidanka ne, to wannan sai a ce bai zai biya ba, saboda ai a gidanka ne, gashi kana gani ko iyalanka suna gani ko ƴaƴanka na gani, kaga wannan tuhuma za ta koru a nan. Amma in zai ɗauki abun ya je da shi shagonsa ko gidansa inda yake aiki, to wannan in ya ce babu za a iya cewa ba a yadda ba. Wal musta'iru mithluhum wal murtahin fi ghairi qabil al maghib fastabin wa muda'u ladayhi wal ajiru fima alayhi al ajru wal ma'mur. Wal musta'iru, da wanda ya ara, wanda ya ari abu, mithluhum shi ma misalin su ne. Idan mutum ya ari kaya, wannan kamar maimaici ne, wanda ya aro baya biya, mun faɗa a baya ko, idan abun baya karɓan wato ainihin ɓuya. Wal murtahin, da wanda ainihin aka bawa jingina, shi ma baya biya idan abun baya karɓan boyewa. Ka ba mutum jinginan gida ko gona, sai ta zo ta lalace ko ta abun nan, ko jinginan mota zo a sace ta, kuma ya ajiye ta inda ya kamata, ya ce an sace, ba zai biya ba. Shine ce fi ghairi qabilil maghibi, ga abun da baya karɓan buya, fastabin, ka nemi bayanin wannan. Shine misali da gida, mota, raƙumi da sauransu. Amma in ƙaramin abu ne mutum ya ara, ai mun faɗa a baya, in ya ce babu ba za a yadda ba, in yana iya ɓoye shi. Haka nan wanda ka bawa jinginan handset ɗinka, sai zo ya ce handset ɗin ya ɓata, zai biya. Amma wanda ka bawa jinginan gona ko gida, gidan ya rushe, ba zai biya ba, ba zai biya ba, saboda ba abu ne da ake iya ɓoyewa ba. Na fata muna fahimta. Sai ce wa muda'un ladaihi, da wanda aka bawa kayan ajiya, tela ne ya ɗinka ya bawa wani ajiyan kayan, sai ya bata a wurinsa, to shi bai zai biya ba, wanda aka bawa ajiyan. Wal ajiru, da wanda aka bawa wato aikin kuɗi, fi ma alaihi al'ajaru, cikin abun da ake bashi lada. Ka ba mutum ya gyara maka wani abu a mota, to shikenan yana gyara sai abu ya lalace, ba za a ce ya biya ba. Ka fahimta? Sai dai inda gangan ya lalata abu. Kamar likita ne yanzu, idan ka ce za ka bashi, ka kawo mara lafiyan ka wajen likita, za ka biya shi masa magani, ya masa tiyata, yana cikin tiyatan da aka yi sai ya rasu mara lafiyan ka, ba za ka ce biya ka diya ba, saboda sana'ansa ne. Ana iya samun kuma wato kuskure. To haka nan wanda ka bawa ya je noma maka gona, sai je noma, garin noma ya dan sassare maka wasu ‘yan karare ba da ganganci ba, to ba za ka ce ya biya ka wannan tushe-tushen da ya sare maka ba. Ko yana maka gini, yana cikin gini sai wani ɓangare ya dan rushe, ba za ka ce sai ya siyo block ya zo ya mayar maka wannan ginin ba, saboda ai ba ganganci ba. Idan ganganci ne sai ya biya ka, idan kana da shaidun cewa ya yi ganganci. Na fata muna fahimta. Wal ma'amuru, da wanda aka umarce shi ya je abu, ka ce wane tashi ka je ka min abu kaza, sai ya tashi ya je, wane je ka ɗauko min mota na a kasuwa, yana ɗaukowa yana hanya sai accident kawai, motan ta yi kata kata, bai zai gyara maka ba. Miƙo min handset ɗina, ya ɗaga zai miƙa maka sai ya faɗi, sai handset ya fashi. To ba za ka ce ya biya ka ba, saboda me? Saboda ai kai ka umarce shi da wannan. Duk wanda ka umarta ya maka abu sai abun ya lalace aka samu tsautsayi, to ba za ka ce ya biya ka wannan abun ba. Na fata muna fahimta. Yace wa misluhu ra'i kaza zu sharika. Kun gama ne? Kun tabbata? Don wani lokacin ba kuna dan rage mini lokaci, ina so in je ƙarshen babi, lokaci yayi. To bari mu tsaya a nan, za mu tashi abin nan wa misluhu ra'i kaza zu sharika fi halati bida'atin mushtaraka, sai mu hada da babin da ke gaba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.